ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 195, yau 13 ga watan 6, watan Jumada Thani, man shekarar hijira 1444, yau 7 ga watan 1, shekara 2023. Da farko muna farawa da roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya waɗanda suke taimako a wannan masallaci da gumunsu da dukiyarsu da tunaninsu, Allah sakanta musu da alkhairi. Waɗanda suke zuwa wannan masallaci don sata, don sace babur ko takalma, Allah ya shirye su ko kuma Allah tona musu asiri, Allah ba su abin da ya dace da su. Saboda haka mai mutumin da ya zo da takalmi ko abin hawa, lallai ya kula da kayansa. Allah ya kare mu. Wancan sati mun kwana a babin da yake magana akan wato halaccin mutumin da yake sallah, idan ya karanta ayat take magana akan neman aljanna, ya nemi aljanna daga wajen Allah, ko ayat take magana akan wuta, ya nemi Allah ya tsare shi daga wuta, ko kuwa wajen da yake akwai jinjina wa Ubangiji da ambatansa, jinjina wa Allah ya ambace shi, ko kuma gurin da yake akwai tambaya, Allah ya tambaya wanda mai hankali shi gane amsar. To shin ya halatta mutum ya faɗi wani abu ya ce bala ko subhanak bala, ya ba da amsar a ciki, ko bai halatta ba? Sannan wannan al'amari yana kasancewa a cikin sallar farilla ko kuma sallar nafila. To mun ɗauki hadisai guda uku: hadisin Abdurrahman bin Abi Laila daga babansa, da hadisin na Aisha, da hadisin Musa ibn Abi Aisha, shi ma ya kawo bayani wanda mun faɗi maganan malamai a kai. To amma yau za mu kuma baya don mu rere wannan bayani, mu ji su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Hadisi na farko, hadisin Abdurrahman bin Abi Laila daga babansa, Allah ya ƙara da a gare su. Kala ya ce, na ji ma'aikin sallam ya qara'u fi salatin, yana karanta a cikin wata sallah, laysat bi farida, ba sallah ce ta farilla ba. Famarra bi dhikril jannati wan nar, a cikin wannan sallar sai ya zo gurin da ake ambatan aljanna wuta. Fa qala, sai ce, a'udhu billahi minan nari, wailul li ahli nar. Ina neman tsari da Allah daga wuta, kuma Allah ya kiyashe mu daga sharrin yan wuta, ko kuma wuta ko gwalalan azaba ya tabbata ga ahlin wuta, Allah ya kiyashe mu. Mallam ce wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa, haka Ibn Majah ya rawaito shi da irin ma'anarsa a cikin sahihinsa. Malam ya ce hadisi mai lamba 888, haka ya zo a cikin Sahih Bukhari, haka ya zo a cikin Sahih Muslim. Duk malam zai mana bayani insha Allah. Imam Shaukani sai ɗora akan cewa hadith Ibn Abi Laila, Ibn Majah ya rawaito shi ta hanyar Abi Bakar ibn Abi Shayba an Ali ibn Hashim. Sannan hadithin Huzaifa alladhi ashara ilayhi al-musannif, wanda mai wannan littafi ya nuni zuwa gare shi tun farko, ya ce rawahu Huzaifa an Rasulullah sallam wa qad sabaqa, ya ce wannan bayani ya riga ya gabata. Malam ya ce yayi bayanin sa a cikin bab qira'atu surataini fi raka'atin, babin da yake magana akan ya halatta mutum mai sallah ya karanta sura guda biyu a cikin raka'a guda ɗaya, imma shi ga dama ko kuma lalura ce ta jawo ya karanta Falaki ya kawo Nasi, alga misali, ko kuma yana karanta sura mai tsawo sai ya kakare, kuma na son ya ci gaba da karatu mai tsawo, sai ya tsaya sai shiga sabon sura, ya halatta. Sannan zai ta'awizi ko basmala sai wato sirriyan, ba sai ya daga muryarsa ba. Mana ce wa zakarna fi sharhi, muka ambata a cikin sharhin wannan bayani, annahu yadullu ala mashru'iyyati su'ali inda al-mururi bi ayatin, cewa lallai wato shari'a ta tabbatar ya halatta mutum idan ya zo karanta wata aya, a ayan nan akwai nuna falala, ya roƙi Allah wannan falalar. Wa ta'awuz inda murur bi ayatin fiha ta'awuz, sannan wajen neman tsari mutum ya karanta lallai ya nemi tsari daga wuta, daga azabar wuta, azabar kabari, Allah ya. Sannan wa tasbih, da yin tasbihi inda qira'ati ma fi tasbihun, inda ke akwai tasbihi, subhanallah mutum ya faɗa, to wannan abu ne wanda yake thabit. Anan malam sai ka mana bayani, ya ce qad dhahaba ila istihbabi dhalika Shafi'i. Imam Shafi'i yana ganin wannan abun mustahabi ne mutum ya aikata shi.
Wa hadithul bab, in ji Imam Shaukani, yadullu ala istihbabi at-ta'awudh minan nar, yana nuni akan cewa ya halatta mutum ya nemi tsari daga wutar Ubangiji, Allah ya kiyashe daga wutarsa, inda al-mururi bi dhikriha, idan mutum ya zo karanta ayat take magana akan wuta. Wa qad qayyadahu ar-rawi bi salatin ghayr al-fariida, kuma hakika rawi na wannan ruwayar ya ce lallai sallar ba ta farilla bace, ta nafila, tunda tabbas ta farilla ce da kaga limaman mu duk suna yi, saboda abun ba zai buye ba, ba zai buye ba. Wa kadhalika hadith Hudhaifa muqayyadun bi salatil layl, haka hadisin Hudhaifa an kayyade shi da cewa lallai sallah ce ta dare, ta qiyamul layl. Wa kadhalika hadith Aisha al-ati, haka hadisin na Aisha wanda zai zo, da kuma hadisin Auf ibn Malik. Hadisi na biyu shine hadisin na Aisha, Allah ya kare da a gare ta, qala, tace: kuntu aqumu ma'a Rasul sallam lailatat tamam, tace na kasance ina tsaya tare da Ma'aiki sallam ranar cikar wata, wato kamar ranar daren 14 kenan ko 15. Fakana yaqra'u suratul Baqara wa Ali Imran wa Nisa'i. A wannan dare sallam yana karanta wato suratul Baqara da Ali Imran wa Nisa'i. Lafazin ta kuntu aqum, kaga ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuntu ina, na kasance ina yi, ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Sallam yana karantawa a tsakiyar wata kenan. Fala yamurru bi ayatin fiha takhwifun illa da'a Allah azza wa jalla wasta'adha. Baya wucewa gurin wani waje wanda yake ayan nan tana magana akan ba da tsoro daga azabar Ubangiji ko girman Ubangiji ko kuma azabar jahannama, face sai ya tsaya a wajen nan yayi addu'a, wasta'adha, ya nemi tsari da wajen nan. Wala yamurru bi ayatin fiha istibshar, aya take akwai bushara da ahlin aljanna, bushara da bayanin aljanna da ni'ima take ciki, illa da Allah azza wa jalla wa raghaba ilayhi, face sai ya roki Allah wannan guri na aljanna, Allah ka ba mu aljanna, da kuma ya nuna kwaɗayinsa zuwa ga aljanna. Wannan hadisi malam ce rawahu Ahmad, Ahmad ne ya rawaito shi, amma sahihul li ghairihi. Sahihul li ghairihi shine hasan li dhati. Saboda haka idan ya samu ta wata hanya kenan, tunda sahihul li ghairihi shine wato hasan li dhatihi, shine hadisin da rawinsa khaffa dabtuhu, haddasa ta yi ƙasa ƙasa, wato lam yakun tamma dabti, wato haddasa ba mai ƙarfi bace gabaki ɗaya, hadda ya zama sahihi. Idan kana son wannan bayani ka duba Musnad Imam Ahmad, mujallali na 6, shafi na 92. Hadisi na uku a wannan babi da ke magana akan yin addu'a a cikin sallah, sallah ta nafila, shine hadisin Musa ibn Abi Aisha, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce: kana rajulun yusalli fawqa baiti. Rajulun wato min as-sahaba, ba ambaci sunansa ba. Suka ce jahalatu sahabi la tadur, idan aka ɓoye sahabi ba a sunansa ba, ba matsala, saboda ruwaya daga sahabi zuwa sahabi ne, sahabi zuwa sahabi babu matsala. Sannan idan ya kasance shi ma tabi'i ne ya rawaito daga sahabi, an san sahabin, babu matsala akai. To amma idan ya ɓoye shi bai faɗi kowaye ba, in an tabbatar sahabi ne, kamar da wasu manyan malamai suke yi, to irin wannan babu laifi. Amma idan an tabbatar ba sahabi ba ne, to a nan akwai shubuha, akwai matsala, to hadisin ya zama mursali kenan. Wannan bawan Allah yana sallah akan gidansa. Ya halatta mutum ya sallah akan gidansa, kuma ba a ce wajibi ba ta mutum ya dinga hawa kan kwanon gidansa yana sallah kullum, ba wajibi ba ne. Kuma ya danganta ga irin gidan. Idan gidan naka ma akwai wajen hawa, to in ba wajen hawa kada ka hau. Sannan ya kasance babu leƙe, gidanka ba mai leƙen gidan makwabta ba ne. Haka idan gidan nasa ba gidanka ba, wanda za ka hau ka hango gidan makwabta da dare, haka akwai haɗari. Akwai haɗari. Saboda wani mai gidan in leƙo ya ga mutum a tsaya, sai ya ɗauka menene, ɓarawo, sai ya harbe shi da kifiya. A da kenan. To amma wannan bawan Allah yana hawa kan saman gidansa. In ka ga gidan Larabawa, za ga akwai suna irin wannan tsarin, yadda mutum zai iya sallah a kai. Za ka iya shanya saman gidanka ne, ba ni zai ce mai sa ka hau. Wa kana idza qara'a, ya kasance idan ya karanta alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyi al-mauta, wato alaysa dhalika biqadir, shin Allah Ubangiji ba mai iko ne a bisa haka ba, saboda abin da aka ambata kafin nan, ala an yuhyi al-mauta, Allah mai iko ne a bisa rayar da matattu. Qala, ya ce subhanaka bala, wato tsarki ya tabbata ga Allah, bala, wannan bayani haka ne. Fasaluhu an zalik, sai suka tambaye shi game da haka, ai na ka ji wannan bayani? Fa qala, ya ce sami'tu min rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ji wannan bayani daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan karanta irin wannan wajen tambaya, alaysa Allahu bikafin abda, Allah ga misali, ya ce bala. To amma a wajen sallah, sallah ta nafila ko qiyamul laili, idan ka samu wannan babu laifi. Wannan rawahu Abu Dawud, shine rawaito wannan hadisi.
In ka duba sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 884, hadisi ne ingantacce insha Allah. Imam Shaukani ya ce al-hadith al-awwal, hadisi na farko game da wannan, yashhadu lahu hadith Hudhaifa al-mutaqaddim. Hadisin Hudhaifa zai ƙarfafa hadisi na farko wanda aka bayar a wannan bayani. Haka hadisin Auf al-ati wanda zai zo, shi ma zai ƙarfafa hadisi na farko da muka ɗauka a nan. Sannan wal hadith ath-thani, hadisi na biyu, sakata anhu Abu Dawud wal Munziri. Abu Dawud da Munziri sun shiru akan sa. Abu Dawud yana da ƙa'ida, in yi shiru akan hadisi ya baka dama ka je ka bincika kenan. Ya baka dama ka je ka bincika, imma hukuncin sai ghaba anhu ko kuma hukuncin nasa bai samu damar yin bincike ba, amma ya baka dama ka je ka bincika. To amma wanda ya maka bayani a kansa ya rage maka aiki, ya hala ilaika, wato ya nuna maka hukuncinsa ba shi da matsala. Qawluhu, faɗinsa, lailatu tamam, ai lailatu tamamil badr. Lailatu tamam wato daren da yake cika, wato daren da wata yake cika, shine daren 14, 15, 16 ya fara dan matsewa kaɗan, to tsakiyar wata, ayyamul bid. Sallam yana qiyamul layl ko da yaushe dama. To amma ba a rawaito akwai wata falala ta musamman ta ayyamul bid ba in banda azumi. Sai kuma wannan hadisi na Aisha take cewa kuntu, na kasance, wato daimuma, na kasance ba sau ɗaya ba. To irin wannan babu laifi idan mutum ya tashi tsakiyar dare ya kiyamul laili ya karanta. Musamman ya karanta Baqara da Ali Imran da Nisa'i, ba dole ba ne sai ka karanta su, sunna ce. Sannan addu'o'in da sallam yake su ba dole ba ne, sunna ce. In ka samu kai babu laifi. Qawlu, faɗin sa, an Musa ibn Abi Aisha, malaka huwa Hamadani, shine Hamadani mutumin Kufa, maula Ali Ja'da ibn Hubaira al-Makhzumi, daga kabilar Bani Makhzum. Banu Makhzum kabila ce mashhuriya a zamanin jahiliya, yanzu sun bata, sai kaɗan ake jin ɗure su, kusan ma ba ka ji su ba. Ƙananan yan cikuna sun fito sun danne iyayen manya-manyan ƙabilu a yanzu. Qala fi at-taqrib, ya faɗa a cikin at-taqrib, shin taqrib na Ibn Hajar, mujallal na biyu, shafi na 285, bayani mai lamba 1474, yake cewa thiqatun abid. Shi wannan Musa ibn Abi Aisha thiqa ne abid min al-khamisa, wa kana yursil, ya kasance na irsali. To a nan in ka duba kaga irsali yayi, irsali. To amma ko mutumin kamar ya gaya masa, kaga ya samu mushafahatan, irsalin an ɗauke shi, saboda aka tambaye mutumin, shi sahabin da ya wannan sallah akan gidansa ya faɗi wannan addu'a, sai ka ce wa ya gaya maka? Ya ce sami'tuhu min rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga isnadin ya tafi zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malai ce wa min dunihi hum rijalun sahih, wato wanda suka zo bayan sa dukkaninsu wato mazaje ne wanda suke sun zo a cikin littafan sahih ne Bukhari ko na Muslim. Qawlu, faɗin sa, kana rajulun, wani mutum. Malam Shaukani ce jahalatu sahabi mughtafara, wato idan kasance sahabin ba a san wane ne ba, amma a nan ba zai illa ba, bai tasiri ba inda jumhur, a wajen malamai gaba ki ɗaya, wa huwa al-haqq, wannan shin ra'ayi miki. Qalu, faɗin sa, yusalli fawqa baiti, yana sallah akan gidansa. Fihi jawazu salati ala dhahr al-baiti wal masjid wa nahwihima fardan aw naflan. Malam ya ce a wannan bayani ya halatta mutum ya sallah ta farilla ko ta nafila akan gidansa ko akan masallaci. Akwai masallatan da suke da bene a sama, za ka yi sallah a rufin, kamar yadda masallacin Madina, Allah kai mu masallacin Madina da yakon kai Allah, za ga saman masallacin akwai inda ake sallah, ruf ne, rufin ne kuma ana sallah ci. Mutum zai hau escalator ta kai sama ya sallah, sannan ya ga ya sallah ne su ya halatta ya sallah akan masallaci. To haka a gidanka, gidanka da ya dace, wanda babu matsala, babu shubuha, babu rikici, babu tashi hankali, to lallai mutum zai iya sallah akan gidansa. Malam ya ce inda man ja'ala fi'l as-sahabi hujja akhdhan bi hadha. Wannan waye sallah akan gidansa? Sahabi ne. To amma tun sallam yayi sallah akan masallacinsa ko akan gida? Ba rawaito sallam ya sallah akan gidansa ba, kuma ba rawaito ya sallah akan masallaci ba. To amma wane ne sahabi ne? Shin maganar sahabi ko aikin sahabi ko maganar sa hujja ce ko ba hujja ba? Sabanin malamai, sabanin malamai. Wanda ke ganin hujja ce maganar sahabi, to lallai i'tabaraha hujjatan, kamar ra'ayin ne sai Imam Malik da wasu malamai da dama, maganar sahabi hujja, saboda khairu ma yusta'nasu biha.
Shine mafi alkhairin abin da zaka samu istinasi, ka samu kwanciyar hankali da shi, in babu Qur'ani babu hadisi. Wanda maganar sahabi ta fitawa, ta fita ka, ta fita su. Wanda shi ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da aka rasa Qur'ani, aka rasa hadisi akan matsalar, sai sahabi ya ba da batu, to lalle riƙe shi. Ya riƙe shi saboda yana kallo da haske na Alqur'ani da haske na sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan sai a zauna lafiya. To amma akwai lokacin da kuma ta yi sahabi ya fara batu sabanin abin da yake gurinka na hadisi. Ta ke sahabin bai ga hadisin ba. Ta ga wannan sai a bar maganar sahabi a aje ta a gefe. Amma inda babu sahabi, lallai maganar sahabi hujja ce. Sai dai wanda ke ganin cewa hum rijalun wa nahnu rijal, wasu mazaje ne mu mazaje ne, hakika wannan magana akwai alama tambaya akan ta. To wanda kuma ya ganin hujja ce ya jefar da magana kenan. Wal aslu, asali a bisa wannan, aljawaz, wato ya halatta, fi kulli makani min al-amkinati ma lam yaqum dalilun ala adami. Cewa asali a bisa tunda ba ibada bace, hawa kan gida, hawa kan gida ibada ce? A'a, sallah ita ce ibada. Na mutum ya hau kan masallaci ba ibada bace, amma ya hau ya sallah ita ce ibada. To sai malam ya ce asalin wannan matsala jawaz, ya halatta ka hau kan gidanka ko kan masallaci kai sallah, har sai dalili ya zo ya hana. To dalilin da su hana a yanzu suna da yawa, suna nan da yawa. Mutum ya hau kan gidansa za a hango shi yana sallah akan gidansa, sannan sautinsa ya fi tafiya, in zai tilawa za a ji shi. Kaga ya yawo mai bayani ya buɗe online, online ya buɗe, ko yana ganin sai yana sallah a rufin ɗinsa. To kaga mutum ya buɗe ibada online hadari ne. Allah kare imanin. To sannan zai iya leƙen wanda ya fito, zai iya leƙi. Sannan na ƙasa ba samu kwanciyar hankali ba saboda yana sama, inda ba gidansa ne shi kaɗai ba, a kewaye duk gefe babu komai, kamar irin gidan dokar daji ko gida wanda yake gidan gona, to irin wannan babu laifi. To amma malam faɗinsa wal aslu aljawaz, gaskiya wannan akwai alama tambaya, saboda mutum hawa yayi ibada, ba hawa yayi kallo ba, ba hawa yayi ci abinci ba. Saboda abin da yake asali aljawaz shine abin da yake mu'amala, cin abinci, sa tufafi, wanda nasi bai zo a kansu ba. Wanda cin abinci akwai hadisai da suka bayani akan yadda ake cin abinci. Za ka ci da hannun dama, za ka ci abin da ke gabanka. Kaga bai halatta ba mutum ya ce ai cin abinci mu'amala ce, sai a kawo wani farantar abinci, ga wani katon nama nan a gabansa ko katuwar kaza, kana ce bismillah, sai ka yi kanta wuf ka ɗauko, ka ce ai wannan mu'amala ce ba sunna ba ce. A mutum ya fara da gabansa, ko kuma mutum ya juya farantin ya dawo gabansa, kaga sai ai mu'amala ce ba sunna ba ce, ba addini ba ne, saboda zai yi yadda ya dace. A wannan ba daidai ba ne. Amma wanda nasi bai zo ba, to lallai mutum zai iya farawa, zai iya fara ba matsala. To amma mutum ya hau kan saman gida sannan ya sallah, wannan ya hada da me? Akwai ibada a ciki. To amma kuma idan ka ɗauki wata matsala wacce take da irin wannan, mutum ya hau jirgin sama ya sallah, mutum ya hau jirgin ruwa ya sallah. Annabi sallam bai taɓa hau jirgin sama ya sallah ba, bai taɓa jirgin ruwa ya sallah ba. To amma malamai kusan ijma'i ne ma na duniya, ba mutumin da ma zai ce ba ka sallah a cikin jirgin sama ko a jirgin ruwa sai wanda bai san me yake ba, sai wanda bai san me yake ba. To amma an kiyasi a sallam ya kasance yana sallah akan dabbarsa. Sannan wasu da lokacin sallah an ba da dama, lokacin sallah yayi kai sallah a lokacin da kake, a duk inda kake. Ko da mutum zai tsaya tsakanin sama da ƙasa, babu ƙasa a ƙasansa, kan iska yake, lalle ya sallah a lokacin. Saboda babu wajibi, Allah bai cire masa wannan abin da yake hukunci a kansa na sallah. Qawlu, faɗinsa, qala subhanak, ai tanzihan lak, wato tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, mun tsarkake ka ko muna tsarkake ka. An yaqdira ahadun ala ihya'il mauta, wato tsarki ya tabbata gare ka Allah da a samu ɗaya daga cikin mutane wanda zai iya rayar da matattu, babu in ba kai ba. Yace wa mansubun al masdar, subhanak min sabbaha yusabbihu tasbihan subhanak, wato subhanak da fataha akan nun ko nasba akan nun nan bi ma'ana min babi masdariya, mansub al masdariya. Wa qala al-Kisa'i, Kisa'i yake mansubun ala annahu munada mudaf, ay ya subhanak, ya subhanak, asalin sa ya subhanak, sai aka cire ya harfu nida, sannan kuma subhana da kaf mudafun mudafun ilayhi da harfu wato ad-damir kaf, sai da ma Mansub ne ala wato harfu nida. Kamar ka ce ya Abdullah, ba ka ce ya Abdullahi ba, ka ce ya Abdullah, saboda shi munada mudaf ne. Ya jibalu awubi ko ya jibala awubi, duk wannan qira'a Qur'ani ya zo da shi. Qawlu, faɗin sa, fa bala, faɗin ka bala, suka ce bale, wani ce bale ya. To ma'ana ce fi nuskatin, a wata ruwaya ta Abi Dawud, fa baka, me kum fa bala, fa qala bala, ya ce bala, sai aka ce fa baka. Kaga wannan min babu tasif ne, ta yi wajen rubutu ne, la din bala sai mata kafi ya ɗauka kaci. Yace qala Ibn Ruslan, Ibn Ruslan ke cewa wa akthar nusakh al mu'tamada, mafi yawan littattafai wa'inda ake dogaro da su, billami, da lam ne, ai bala, yadullu wato badal al kafi, maimakon a sa mata kaf, maimakon ka ce baka yayi kuka, bala ne, tunda bala ba bala mutum ba, kar ka ce bala sunan wani nan, bala wato haka ne. Ina fata dai ko baka ci abinci ba ne, me Bahaushe zai ce haka ne, haka kana nufin baka ci abinci ba kenan. To faɗin irin wannan wato tambaya ce mai buƙatar amsa ba da e ba, shi da abin da kake tambaya a kai haka ne. Malam ya ce wa bala, lafazin bala harfun li ijabin nafi, harafi ne wanda yake tabbatar da kore abu ko wajabta kore abu. Wace wal ma'ana, abin da ake nufi da lafazin bala, anta qadirun ala an tuhyiya al mauta, ya Allah kai mai iko ne lallai ka rayar da mutuwa. Hadisi na gaba shine hadisin Auf ibn Malik, Allah ya kaida a gare shi, kala ya ce qumtu ma annabi sallam, da ta da ma'aikatan sallam, fa bada'a, sai fara da mai fastaka wa tawadda, ay fastaka as-siwaka, shine sha safahu bisiwak, wato ya aswaki. Sallam ya mutum ne mai tsafta, ya koya mana tsafta. To Allah ya barakallahu, sai ya goge bakinsa da aswaki, da aswaki. Wa tawadda, ya Allah, hadisi ya tabbata sallallahu ya kasance in zai alwala yana aswaki, in zai sallah yana aswaki, in zai shiga gidansa yana aswaki, sallallahu alaihi wasallam. Shi tsafta ce cikin tsafta. To in sai ga mutum malam bakinsa da gaje da gaje, malam bai damu ba, komai ya zuba, ya ci gyaɗa, ya ci goro, ya ci menene duk, kuma ya zo kabbara Allahu akbar, alwalan ma bai iya kurkurewa. Sunna ce ka sa hannu wajen kurkura baki, sunna ce. Wani suka ce mustahabi, duk tafiya sa da wajen malam fiqh. Da wasu mutum ya sa kurkur kurkur ya gama, shikenan. Amma ka sa hannu akwai abin da zai iya makalewa, akwai abin da hannu ba zai iya ba, kaga asuwaki zai taimaka wajen wannan. Wata wadda ya alwala, thumma qama fa salla, sanai tashi ya salla, fa bada'a, sai fara da fastaftaha al-baqara, sai budi da baqara. Za a karanta wasu ruwayoyin da suke magana akan sallar tarawih na gida, wato sallam sai fara da khafifa, raka'ataini khafifataini, raka'a guda biyu gajejeru dan budewa. Wannan ba sharadi ba ne, ba dole ba ne. Za ka fara da bakaraka inda nishadi ta da kai. In ku babu nishadi, mutum ne fara da guda biyu dan ya womin din jikinsa. Ba da suna hada wannan da yan bal, ba shi da alaka da yan bal. Amma za ka in za su yi bal me suke yi? Sai sun dan kewaye fili, sun motsa jiki dan a samu ƙarfin sosai. To amma wannan min babin nishat, mutum ya samu nishadi a cikin sallah, saboda shaɗan mugu ne, baya so ka aikin alkhairi. In ka ɗauko bakaran nan, ya ce kai bakarar ka ɗauko, ina za ka je? Sai ga baka yi raka'a biyu ba, duk ka gaji. To amma in ka yi raka'a guda biyun nan, ka buɗe shi, ka share fage, masha Allah, ka ce ah, na yi biyu, to ba an ƙara. Kana shiga bakarar ka babu la khawfun alayka insha Allah. Malaci la yamurru bi ayati rahmatin, sallam baya wucewa wata rahama, wato wata aya ta rahama take magana akan illa waqafa fasala, face sai ya tsaya a wajen aya nan take magana akan rahama Ubangiji, ya roki Allah rahama. Wala yamurru bi ayati azabin, kuma baya wuce wata aya ta azaba, illa waqafa, sai ya tsaya, fata'awwadha, ya nemi Allah ya kiyaye shi daga wannan azaba, Allah ya kiyaye shi daga azaba. Thumma raka'a, sannan ya ruku, fa makatha raki'an, sannan ya daɗe ya ci ruku'in nan, bi qadri qiyamihi, gwargwadon yadda ya tsaya tsaye. To wasu suna kasa gane yadda mutum zai kwatanta gwargwadon yadda ya tsaya tsaye. Akwai hanyoyi da dama da malamai suke yi, ba ka buƙatar ka sa agogo. Wanda yake da Alƙur'ani, Alƙur'ani yana hannunsa. Wanda ya haddace ya san me ya haddace, ya san me ya karanta. Abin da za ka faɗa, ka san adadin me zai iya kwatankwacin peji nawa karanta a tsaye.
Feji biyu, ka san me za ka karanta, su rabbil azim, ka maimaita sau nawa, da sauran addu'o'in da ake a cikin ruku'i, ka kawo su kwatankwacin wannan. To lallai yana da muhimmanci mutum ya wannan, saboda tsayawar kadai a tsaye sannan ruku'i ba kai ba, akwai matsala. Shi za ga mutum ya sallar tarawih ya tashi da ciwon baya, amma an kai ruku'un nan akwai healthy living a ciki, akwai lafiya a bayan. Inda ka iya ruku'u mai kyau, ka miƙe kafarka, ka miƙe hannun, ka miƙe gadon bayanka a ruku'u, ka daɗe, duk wani ƙashin da baya shiga loko zai shiga. Wurin da ya tsatsa malam bai grease ya yawa a wajen, ko mai ya yawa. Insha Allah kai ruku'un nan ka miƙe sosai. Ina wanda suke zuwa ake musu massage ɗin nan? Akwai wani massage na tashin hankali, ka ji mutum na ihu kawai, sai su kama kansa haka kaf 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 ya ihu. Ko a samu bayan a dan da wata guduma mai laushi kub a daka, sai kashin ya koma, sai ihu, amma kuma an gyara masa wajen. To amma da ruku'u mutum zai iya, in dai kana ruku'u mai kyau baka da matsala a wajen. Da kafa gwiwa mai ciwo, sai ga mutum ya kai shekara 50, 40, 60 ya fara ciwon kafa. Ka je wajen likita ya ce kul ka sake cin jan nama. Yaushe za ana ka cin jan nama? Allah ya ce ka ci. Wallahi malam. To amma ruku'u yana gyara sallah. Ina mamaki haka mutum malam ya taho da kafarsa wannan juma'ar ne sallah a can, mutum ya taho daga motarsa malam dan ƙareriya, ba wanda ya sako da shi daga mota, da kansa ya buɗe ya sako. Yana zuwa za a yi sallah sai ya sa kujera, kujerar nan ya karama, ba za a yi ruku'u daidai ba, ba za a yi sujuda daidai ba. Subhanallah, subhanallah. Kada Allah kai mai irin wannan lokaci. Wallahi gwara mutum ya sujuda a ɗaga shi akan ya zo ya komai, amma ya ce ba zai yi wa Allah ruku'i ba, ba zai iya sujuda ba, sai dai tsaya akan kujera. Shaɗin ya yi amfani da zuciyar mutum ya sanya musu cuta da gangan, ya sa musu bala'i da gangan. Ko da ba wani abu mai alƙadari mai daraja mafi girma kamar sujuda. Daga sujuda sai ruku'u a cikin sallah. To shaɗin ya zo ce ka ba ka iya ba, bayan ka ciwo, in kai ba ka ɗago ba, shikenan. Kuma bakin mu Allah shirye shi da ya je ga Laraba suna sai bi, ba ko wani addini ne Balarabe ya zaka ba. Allah ce baka koyi da Balarabe, kada ka koyi da Balarabe. Ba inda aka ce Balarabe ya zama shine abin koyo, babu. To irin wannan akwai hadari. Lalle in kaga mutumin da yake irin wannan kace bawon Allah gwara kai sujuda, wallahi ka kasa tasowa ka mutu haka a sujuda, Allah ya gani. Akan ka zauna akan kujera kana rankwafawa. Kuma ya je ɗakin sa zai rankwafa wajen matarsa ko ba zai rankwafa ba? A ban labarin. Wallahi Allah kawai ake wa Allah, Allah ya shirye su. Wallahi abin takeici malam, abin takeici. Sauran sallam ya daɗe a cikin ruku'u kuma yadda ya daɗe a cikin gwargwadon yadda ya tsaya tsaye. Me yake cewa? Ya qulu fi ruku'i, yana faɗa a cikin ruku'insa. Wannan addu'o'i ne masu kyau mutum ya haddace su. In ka haddace alhamdulillah. An sallam yana faɗin su a cikin sallar tarawih, wanda aka faɗa su a cikin sallah ma ta farilla. Subhana dhil jabarut. Subhana bi ma'ana tsarki ya tabbata ga Allah. Dhil jabarut ma abocin wato cin dugumi, shine aljabarut min aljabar yujbiruhu, wanda zai tirsasa mutum. Allah shine mai tirsasawa, mai cin dungumi, mai fin ƙarfi, dole kai masa, kana so ko ba ka sai kai masa. Allah shine dhul jabarut. Wal malakut, ma abocin mulki na gabaki ɗaya. Al mulk mulki, al malakut mulki mafi ɗororuwa da ƙarfi. Wal kibriya daga alkibir, ma abocin girman kai, girman kai na gabaki ɗaya. Mutane suna da girman kai, amma girman kai na Allah babu irinsa, babu irinsa. Ni dan adam na ƙarya yake, duk mutum da yana girman kai na ƙarya yake, saboda ba abin da ya zo da shi daga lahira, kuma ba abin da ya samu a duniya dan adam bai taimaka masa ba, kuma sai dan adam girman kai. In riga ce mutum ya sa yake alfahari ita, wa ya ɗinka masa? Mutum. Hula wa ya ɗinka masa? Mutum. Inda ya samu kuɗi, suwa suka sai kayansa ya samu kuɗi? Mutane. A yi suka yi sama. A kan me za ka ɗan adam girman kai? Allah baka ilimi, ko Allah baka kuɗi, ko Allah baka mulki, ko Allah baka ƙarfi. Idan kana magana ƙarfi ne, kana da ƙarfi, ƙashinka ƙashi ɗaya gare ka, suwa suka zo da kai duniya? Iyaye. Ɗan adam ne. Akan me za ka ci ɗungumin ɗan adam ka wulaƙanta shi? Wal azama, da birinkinta. Thumma sajada, sannan sujuda bi qadri ruku'ihi, sannan gwargwadon yadda ruku'in nan ya daɗe haka ya sujuda, haka ya sujuda.
Sujuda ma akwai benefits a ciki. Kada cikin ka ya taba gwiwarka ko ya taba cinyarka. Sannan gwiwa nan take ciwo, ka daɗe a kanta, kada ka shimfiɗa hannayenka nan ɗinka ya saba dogaro da kansa. Shi ma wani exercise ne, kaga jini na kewa yana dawowa. Ba na so na ce mutum ya sallah don ya samu lafiya, sallah ta fi ƙarfin haka. Amma tabbas mutumin da yake sallah ko da yaushe za ga baya buƙatar ya je filin bal, baya buƙatar sai kewaye unguwannin mutane. Wani ya na ganka? Wallahi sai da lafiya, wallahi likita ya tsorata shi, ya ce akwai shuga, ya ji na bin yana karaɗe titin unguwa, wai lafiya yake nema. To masallaci ko ka kiyamar laili, kan kiyamar laili a gida, ka daɗe kana sallah malam, ba wanda ya sani. In Allah ba kuɗi, bayan ɗakin kai wani ɗan ɗaki, ka silale cikin dare ka shiga, ba wanda ya san ka shiga ciki, kai sallaka. Da ma ga mutum kawai yana bin titi ko da azumi, titin haɗe fur har kan gada ya je ya dawo, kuma ya dawo ya kasa abin arziki. In ka samu mutumin da zai je tun daga nan zuwa gadan nan ya dire ta fage yan canji ya sake dawowa, zai kiyamun laili? Na yana wanka sai shaɗan ya zo, baccinka hani an mari'a, sai bacci ya gaji kilomita nawa. To yanzu abin da ke ran samari kenan da zuciyar wasu masu kuɗin. To lallai a cikin sallah akwai raha, akwai hutu, hutu na zuciya, akwai hutu na jiki, akwai hutu na imani, a ƙarin kusanci da Allah. Allah ka ba mu irin wannan. Sannan malam ya ce sai sujuda kamar gwagwadon yadda ruku'i. Wa yaqulu fi sujudi, yake faɗa a cikin sujudarsa, subhana dhil jabarut, irin wannan addu'ar. Tsarki ya tabbata ga Allah ma'abocin wato alqaharu, cin dungumi, wal malakut, da mulki wanda babu irinsa, wal kibriya, da girman kai wanda babu irinsa, wal azama, ɗaukaka. Thumma qara'a Ali Imran, sanai tashi ya kan sura Ali Imran. Thumma suratan sura, sanai kanta sura ban sura, wato Nisa'i na Ma'ida. Fa'ala dhalika, fa'ala mithla dhalika, kamanta irin wanda abin da yi, wato abin da ya tsaye shi ke maimaita shi a ruku da sujuda gaba kin. Rawahu Nasa'i, Nasa'i ne wata wannan hadisi a cikin sunan majallabi shafi na 223. Abu Dawud a cikin sunan hadisi mai lamba 873. Walam yadhkur alwudu'a wala siwak. A riwayar Abu Dawud bai kawo maganar yin aswaki ba ko kuma alwala, amma hadisin ya inganta. Imam Shaukani ya dora ya ce alhadith, wannan hadisi akhrajahu aidan at-Tirmidhi. Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisi a cikin Shama'il, hadisi mai lamba 306. Yace wa rijalu isnadi thiqat. Riwayat Tirmidhi wanda suka rawaito wannan riwaya a cikin isnadin sa dukkan thiqat ne, yardaddu, ba su da matsala. قال لأن أبا داود أخرجه عن أحمد بن صالح عن بن وهب عن معاوية بن صالح الحضرمي قاضي الأندلس. Sai ka wannan isnadin Abi Dawud wanda za ka ga ba su da matsala. Wa qad akhraja lahu Muslimun wal arba'a. Imam Muslim ya rawaito irin wannan hadisi da kuma hudun da aka ambata, Tirmidhi da Nasa'i da Abu Dawud, an Amr ibn Qais al-Kindi as-Sukuni sayyid ahli Hims an Asim ibn Humayd, daga Asim ibn Humayd. Qala Daraqutni, Daraqutni thiqatun, wato hadisin bai da matsala. An Auf ibn Malik, daga Auf bin Malik. Sai Imam Shaukani rahimahullah ya zo mana bayani akan ma'anar kalmomi. Qawluhu, faɗin sa, fastaftaha al-baqara, sai ya budi da suratul baqara. Ma ce fi jawaz, ya ce ya halatta tasmiyat sura bil baqara, ya halatta ka kira wannan sura ka ce mata baqara. Me ka karanta? Ai baqara na karanta. Zaka ji Hausa ma suna faɗa, ai na kake karatu? A baqara nake. Ba sai ka ce suratul baqara nake ba. In ka ce suratul baqara ya daidai, ma ka ce baqara kake yayi. Wa Ali Imran, a wace sura kake? Ina Ali Imran. Ba sai ka ce sura Ali Imran ba. Wal Ankabut, ana kake suratul Ankabut? Wasu ɗalibai a unguwar can a Tudun Nufawa suka sa malam musu malam Ankabutu. To malamin ne ina jin ya zo musu da karatun, ya zo musu da sura yake karanta. To ina jin ya iya ko yana burge su ko bulala gare shi, ce malam ya zo wani malam, malam Ankabutu. To Ankabut ko spider ne, gizo gizo ne shine Ankabut. Ɗalibai kenan. War Rum, kace suratul Rum ko kace ar-Rum, wa nahwi dhalik, da makamantan haka. Khilafan liman kariha dhalik. Akwai malaman da suke gani bai halatta ba, makaruhi ne ko sura ka bata sura da sunanta, suratul baqara Suratul Ali Imran, suratul Nisa, suratul Ma'ida, suratul Ankabut, suratul Rum, haka haka. Wato kaman kambu aka sa mata, kaman hula. Wanda za ga dan adam yana son title, yana son title, mukamin da Allah ya bashi. Me mukamin ka? Alhaji, to a sa masa Alhaji wani. Akwai wanda baya zuwa ɗaurin aure, in ka bashi dungu babu suna, a ba ka san wanda ka aikowa ba. Ko Alhaji ne shi ka sa masa malam, ya ce ka ji wai malam ma ya kira ni, sai kun ganni. Kawai ba shi title. Akwai chief yake so a samu chief, ko wani shekh ne sai ka sa masa Ustaz, ya ce kaga ya rage mun mukami. To ba bambanci da Ustaz da shekh, duk tafiyarsa ɗaya. Dan adam ne ke bambanta wannan abubuwa. To irin wannan idan ya kasance surar Qur'ani ka faɗa wannan dan girmamawa, babu laifi ka faɗa dan ka girmama. Malam ya ce wa qala innama yuqalu sura allati tuzkaru fiha al-baqara. Shine abin da ya faɗa, ya ce sai dai ka ce surar nan da a cikin ta an ambaci baqara, ba ka ce al-baqara ba kawai, sai ka ce surar da an ambaci baqara a cikin ta, ko kuma surar da a cikin ta an ambaci kisar Rum, ko surar nan wanda a cikin ta akwai kisar Ankabut, alga misali. Qawlu, malam ya ce faɗin sa fata'awwadha, wato ya nemi tsari. Qala Iyad, qadi Iyad kenan, wa fihi adabu tilawati alquran fi salati wa ghayriha. Yace a wannan akwai ladabai na karanta alqur'ani a cikin sallah ko ba cikin sallah. Babu laifi kana karanta alqur'ani kai kadai ka zo wajen magana akan jahannama, lalle mutum ya tsaye addu'a, ya ta'awizi, Allah ya hanyar shiga jahannama, ga hanyoyin jahannama kala kala, hanyoya kala kala, wansu da kuɗi, wansu babu kuɗi, wansu a kyauta hanyar shiga aljanna, wasu kuma sai ka sa kuɗi, sai ka sa kuɗi, wani kuma a kyauta mutum zai shiga hanyar jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wasu rarraba su ake, rarraba su ake. Qal Nawawi, Nawawi yake cewa in ka duba azkar nasa shafi na 105, ya ce wa fi istihbabu hadhihi al-umur, ya ce a cikin wannan hadisi cewa wannan abubuwa da aka ambata mustahabi ne, ya halatta li kulli qari'in fi salah, duk wanda ya karanta alqur'ani a cikin sallah, wa ghairiha, da kuma karanta alqur'ani ba cikin sallah ba, ya'ani fardaha wa naflaha, wato mutum ya karanta alqur'ani a cikin nafila ko kuma a cikin farilla, lil imami, ga liman, wal ma'mum, da mamu, wal munfarid, da mutumin da ke sallah shi kadai. To faɗin sa mustahabi haka ba wajibi ba ne. To amma tambayar a nan, in tunda ya ce farilla, sai sallam ya taba ya cikin farilla? Muddin babu hadisi sallam ya taba yana wannan a cikin farilla, to bai halatta kai a cikin farilla. Musamman sallam bai yi a farilla ba sai a nafila, to a bashi a nafila. Imam Nawawi, Allah masa rahama, Allah masa rahama, Allah ya mana rahama gaba kida. Qawlu, faɗin sa, dhil jabarut, ma abocin wato cin dungumi, aljabarut. Ka duba an-nihaya, mujallad na shafi na 236, ya ce huwa fa'alut, wato jabarut fa'alut min aljabar, wa huwa alqahr, shine qahru, shine ya qahara shi, wato ya ci dungumin sa, kaga mutum an bi shi har ƙarfin sa ya kare, ya rasa yadda zai. Ko ka bar mutum da magana, kana faɗa yana faɗa, ka ƙure shi ya kasa ma buɗe harshe, a ka ci dungumin sa, ka gama da shi. Tun yana ba da amsa har ya kasa ba da amsa. Wani in faɗa suke tun yana duka har ya kasa duka, irin wannan ka ci dungumin sa. Yuqalu, ana cewa jabartu wa ajbartu, bi ma'ana qahartu, jabartuhu wa ajbartuhu. Ajbartu ma'ana na matsanta masa, na tilasta masa sai dai kaza. A ya aka yi kasa shi shigo? Yace ai ajbartuhu. Yace da ya ce bai zauna ba, ya aka sa ya shigo? Ai ajbartuhu, na sa masa dole sai ya shigo. Bi ma'ana ka kure shi, ka kure shi da bayanai, ka kure shi da abin da zai hasa da shigo wajen. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi wanda ya zo cikin sunan Musnad na Imam Darimi, mujallal bi shafi na 1334, wannan bugun da ne, hadisi mai lamba 2146. Ya zo a cikin Musnad na Abi Ya'la, mujallal na 4, shafi na 873. Haka ya zo a cikin Musnad al-Bazzar, hadisi mai lamba 589, amma isnadin sa munqati, isnadin sa munqati ne. A cikin wannan hadisi wanda malai ya kawo ce thumma yakunu mulkun wa jabarut. Asalin wannan hadisi yana magana akan sallam yana magana akan yadda mulki zai tabbata bayan sa, wani irin mulki za a yi. Sallam da ya zo mana da tsarin mulki, ba mulki ya zo mana shi ba, ya zo mana tsarin annabtaka ko annabi, annabi ne.
Shine shugaba, shine president, shine duk abin da zaka faɗa, shine shugaba. Tsarin shari'a, legislator ne na gaba ki ɗaya. To bayan sa kuma sai a samu mai tsarin mulki a bisa khilafa, khalifanci, wato wane bi bayan wane, wane ya tafi, wane bi bayan sa. To na abu ne mai kyau. To a bisa irin wannan hadisin sallallahu muke cewa awwalu dinikum nubuwatan wa rahma, farkon addinin ku annabtaka ce da rahma. Allah ka ba mu Rahman nan. Thumma mulkun wa rahma, sannan a samu mulki da rahma. Me yasa ya zama annabtaka da rahma? Saboda annabi zai zo man da rahma min indillah. An sallam rahma ce, rahmatan lil alamin. Duk abin da zai kawo mana sauƙi, an sallam shi zai kawo mana. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Duk wata rahama, duk abin da zai mana sauƙi, an sallam shi ke kawo mana shi. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai uzura mana mu ji wahala a ciki, an sallam baya san sa. An sallam baya san wani al'amari. Haka mun samu annabtaka, mun samu rahama, sai a samu mulki ko da rahama. To wannan mulkin wanda ke bin tsarin alamin hajjin nubuwa ne, yana bin tsarin annabtaka, yana aiki da Qur'ani da sunna. A inda in shugaba yayi ba daidai ba, za a tsaye da shi da aya, ba da ra'ayina ba. Kamar da yanzu daga mutum ya magana sai mutum ya ga maka ra'ayi, ba shi ba ne. Abin da ake so mutum a tsaye da shi nan ga ayar Qur'ani, nan ga hadisi, ba ra'ayina ba. To wannan kowa ya faɗa masa. To amma muddin kai kuskure na bika da ra'ayina na doke ka, ka ce a don ka bi ƙarfi na, ko don kai ke da iko, ko don damar ka ce, ba dole ba ne ka ɗauka. To shi shugaba bai halatta ba ka gaya masa abin da yake kana gani ba daidai ba ne da ra'ayinka, sai dai ka nuna masa ba daidai ba ne abin da yake yi da me, da aya ko hadisi. In ko mumini zai ɗauka, in ba mumini ba ne zai watsar da abu. Bacin mulki mai rahama, thumma mulkun a'far, sai mulki wanda yake jira minti uku na, wanda ya cakuɗu da ƙasa, ko mulki cakuɗe ɗaya ne a ciki, hargitsi, hargitsatsen mulki, ko kuma kasance wato mulki ne wanda yake akwai tsanani a ciki, akwai firgici, akwai tsoro. Kamar da za ga an samu mulki kala-kala a da, mulki ta hanyar khiyana, yaudara da cuta. A yanzu ma muna yin sa, rigging da ake yi, kaci ballot paper din a kokona su ko a yayyaga su a sa wasu extra wanda ba su ci. Haka wannan yaudara ce da cuta, akwai shubuha a cikinsa. Shin ya halatta na halal ko ba na halal ba ne? An cice ba shi ya hau ta hanya ba mai kyau ba, amma Allah ne ya bashi, amma ko ta hanya ba ta da kyau. Sai ga da wanda zai babu alkhairi a ciki, shi kansa bai samu satisfaction ba, self satisfaction babu. Shin na ya musu yadda ya dace? Zai zo ya ƙara rayuwarsa har ya mutu yana ganin cewa an ba shi dama bai ba, dama kaza ne, dama kaza ne. Shi ne matsalar da muke fama da ita yanzu. Duk wani shugaba a yanzu 2023 ɗin zai sauka daga mulkinsa, zai fita ƙasashen Turawa, ya dawo ƙasarsa bai komai ba. Zai je Dubai in mai zuwa Dubai ne, zai je Turai in mai zuwa Turai ne, zai je Saudiya in mai zuwa Saudiya ne, ya dawo garinsa ya ga bai komai ba da shaura, wanda an sirka da abin da Allah baya so. Ya ce bacin wannan mulki wanda yake mai cakuɗaɗɗeniya, thumma mulkun wa jabarut, sannan mulki da cin ɗungumi. Kana gidanka, yana gidansa kai, a fitar da shi da gidansa, a ruguje gidan, ko titi biyu ta hanyar gidanka, ko a dinga cin ladan aska. Kasan ladan aska idan mutum ya aski, cin ladan aska. Shara minti 2 na. Ko ga tsakanin talakawa da shugaba babu ga maciji. Shi yana tsoro, su suna tsoro. Shi a kare, su ma a kare. Akwai mulkin da aka yi a da, in sarki biyo ta kasuwa, kowa sai ya sunkuyar da kansa ƙasa. A kulka da ido da sarki, kul mala'ikan mutuwa zai zo. Duk wanda ya ido huɗu da sarki sai an kama shi, sai kurkuku, ba a sake ganin labarinsa. An yi wannan. Kuma komai naka na sarki ne. An yi wannan a zamanin Turawa, medieval era. Duk abin da talakan Ingila ya gona, ya shuka, na sarkin Ingila ne. Komai ne shi. Kamar da mu ma an so a kamanta irin wannan.
Can a Ingila matan sarki da 'ya'yansa duk, matan talaka duk na sarki ne. Ya zo ɗauki abin da ke so ya kwana, ya abin da zai yi tafiya su. Shi kun bawan talaka yana ce alhamdulillah, sarki ya zo gidansa. Shi abin alfahari ne a ƙauye, sarki gidansa ya sauka, ya masa ɓanna ya tashi. A salama ce sannan mulkun wa jabarut wa yastahillu fiha al-khamr wal harir. A cikin wannan mulki na ƙaram zai halatta shan giya, zai halatta sa alhariri. To wannan ina fata kada daulolin Larabawa su ɗauki irin wannan tsari, su halatta shan giya sannan su dinga sa alhariri, sannan duk wanda ya magana akan mulki a kama shi a ɗaure shi. Hakika wannan masifa ce da bala'i, alamun tashin alkiyama ne, Allah ya shi. To inda malaika wannan bayani, thumma yakunu mulkun wa jabarut. Fadin sa jabarut ai utuwin wa qahr, wato cin dungumi. Wa fi kalami at-tahdhib al-azhari, kamar da ya zo a cikin littafin Azhari Tahdhib al-Lugha al-Azhari, mujalladi na 11, shafi na 58, ake ma yashuru bi annahu yuqalu fil adami jabra'ut. Yace kamar abin da ke nuna wato idan za a ga dan adam za a ci masa jabra'ut, li anna ziyadat al-hamza bi ziyadat sifa, so da in ka ƙara hamza akai ka ƙara wata sifa ce, wa tajadduduha da kuma karanta. Fal hamzatu lil farqi baina sifati llahi wa sifati al adami. An kawo hamza jabarut na Allah, jabra'ut na dan adam, na abin mace tsakanin sifa Allah da sifa dan adam. Ibn Raslan yake cewa wa huwa fawqa hasan wa huwa farqun hasan, wato wannan bambancin yayi kyau. Qawlu faɗin sa wal malakutu, abin da ake nufi malakut ay ismun min al mulk, wato suna daga cikin mulki, kamar al mulk kace al malakut. Qawlu faɗin sa wal kibriya, da kuma kibriya, min al kibri bi kasr al kaf, wato kaf mai kisra a karkashi, wa huwa al azama, shin ɗaukaka. Fa yakunu ala hadha, a bisa wannan in ka dora zaka ga cewa atfuha ko atafaha alaihi fil hadithi atfa tafsir, wato an kawo wannan malakut sannan aka kawo kibriya kamar tafsiri ne. Wato duk mai mulki akwai kibriya, yana ji da girman kansa duk mai mulki, musamman aka samu sonan hular da wannan alkibbar ko wannan kayan na mulki ko wannan kujerar a sama. Akwai fadar da za a gani kujerar sarkin tana can sama, talakawa suna ƙasa ta fadawa. Kana mutum kowa ya hau sai ya ji kansa ya yi haka ya kumbura. To haka da mulki da wannan tare suke. Ƙila wani suka ce wa hiya ibaratun an kamalin dhat, wato abin da ake da kibriya wato kamar ana nufin wato cikar wato zatin mutum, wal wujud da kuma kasancewarsa. Wala yusafu biha illa Allah, ba da za a bashi wannan siffa sai ta Ubangiji. Malakut ta Ubangiji ce, kibriya ta Ubangiji ce. Qawlu faɗin sa thumma sajada bi qadri ruku'i, sannan ya sujuda a gwargwadon yadda ya ruku'in nan. Riwayar Abi Dawud thumma sajada bi qadri qiyamihi, nan ba a kawo qiyamihi ba, daga tsayuwa sai tafi ruku'u sai tafi sujuda. To amma riwayar Abi Dawud an kawo maganar tsayuwa, wato a tsaye ya tsaya ya daɗe ya ruku'u irin tsayuwa, ya dago daga ruku'i ya daɗe irin ruku'i, ya dai sujuda ya daɗe irin tsayuwa. To duk wannan hadisin ya cika a kansa. Qalu faɗin sa summa suratan sura, sannan karanta sura bayan sura. Riwaya Abi Dawud summa qara'a suratan suratan. Qala Ibn Raslan yahtamilu anna al-murad thumma qara'a suratan nisa'i thumma suratan ma'ida. Wato yahtamilu zai yi wa abin da ke suratan sura, wata sura ce ba ambata ba, nisa'i ce ba ambata ba, sannan ma'ida. Qalu faɗin sa thumma fa'ala dhalika ko fa'ala dhalika ko fa'ala mithla dhalika, ya aikata irin wannan. Hadhihi riwayatu lin nisa'i, wannan riwaya ta Imam Nisa'i ce, walam yadhkurha Abu Dawud, Abu Dawud bai ambace ta ba. Ai fa'ala fi ruku'i was sujudi mithla ma fa'ala fi rak'atayn qablahuma, haka yasa sallam ya aikata a cikin ruku'i da sujuda kamar da ya aikata rak'o'i guda biyu kafin wa'annan. To wannan shine ƙarshen wannan babi da yake magana akan ambatan Allah, ko kuma ba da amsa da faɗin bala ko faɗin subhanallah ko kuma yin addu'a ta neman aljanna ko kuma yin addu'a ta neman tsayi daga wuta a cikin sallah. Sati mai zuwa za mu shiga bayani akan yin ishara a cikin sallah. Idan mutum ya zo assalamu alaikum kana sallah sai ka masa ishara haka. Sha za mu tsaya nan inda akwai tambaya da ko biyu sai insha na'am.
Idan mutum gidan da yake na haya ne, duka na gidan haya, duka gidan kafirai ne, shi bai san gidan shi a gidan yake zaune, sai idan zai sallah sai su hana shi yin sallah a gidan, a waje ma ba zai yi, dole sai ya hau kan saman gidan sai ya yi.
To ya tambaya akan mutumin da ya shiga gidan haya, gidan hayan na arna ne, ba sa barin sa ya sallah a cikin gidan haya sai dai ya hau sama ya yi. To sai ya fita masallacin unguwarsu ya yi sallah.
Sai dai nan ba masallaci.
Ai ba za ma su bar shi ya fita ba.
Ba su bashe fita ba, wannan mafarki yake mara daɗi. Za su bashi insha Allah. Ko zai sallah ɗakin sa yi. Zai sallah ɗakin sa, ba dole ba ne sai hau sama, zai zuwa masallacin unguwa ya sallah. A ce ma haka ta kasance, to inda ya samu kansa ya sallah. Insha Allah. Barakallah.
Malam, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan tsayuwa na sallah ta nafila kamar sallar dare. Wasu malaman za ka ga suna kafa hujja da ayar Qur'ani. Za ka ga in sun zo yin sallah ba sa kwatanta tsayuwar da suka yi da ruku'u. Ruku'u in suka zo da sujada suna yin sa kaɗan, bai kai na tsayuwar ba. To su kuma ya ga wannan hadisi?
Na barakallahu fik. Malam ya kama mana ɗaya ɓangaren hadisin. An sallan ba kullum yake tsayawa ba, yake ruku'u irin tsayuwar ba kullum yake ba. Amma yana yawan yi sallallahu alaihi wasallam. Za ga sallar tarawih akwai ta hutawa. Za ga da tarawih ake yi irin ta tahajjudi kadan za su zo sallah. Za ga tarawih akwai bambanci. Wato ya halatta mutum ya sallah ya daɗe a tsaye, sannan ruku'i, sujuda, zama, dagowa duk ba daɗe ba, ya halatta. Sannan kuma ya halatta mutum ya tsaya a tsaye, sannan ya ruku ya daɗe, ya dago da ruku ya daɗe, ya sujuda ya daɗe, duk wannan ya halatta. Wannan ba matsala insha Allah. Barakallahu fiik.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa.
Mutum zai iya ɗana sallar nan a sama, yana da gidansa, kwanansa ba mai irin doron zaɓen nan ba ne. Wani lokacin ya ce zai ɗan ɗana tunda annabi ya yi.
Akan kwano?
A kan kwano.
In ya faɗo ba?
A wai misali ya ɗan ɗana ne ce.
To, mana ya ce ya halatta mutum ya sallah akan kwano. Wannan akwai sharaɗai da yawa. Akwai sharaɗai. Kamar yadda inda gidan malam yake. Kaga nan makwabtanka in dai ba ka yi leƙe ba. To, sannan in kwanan mai kyau ne, ka san akwai Chinese roofing ayi mai ƙwarin nan. An sa masa kwalta, an masa kaza, wannan mutum ma sai ya ɗora kujera da teburi ya zauna a ci abinci. Za ga Turai haka suke, ko Ingila ma suna da irin wannan da Turai. Roof ne mai kyau mai ƙwarin gaske, za a ɗora teburi da abinci a ci akan roof. To amma namu wannan langalangar mutum ya Allah ya kiyaye, mutum ya hau sai ya shahada kawai. To sannan Annabi sallam bai ba. Annabi sallam bai taɓa haka rufin ya sallah ba. Wannan sahabin ne shine yi. Shi ma da suka tambaye shi da ya faɗa kan ce subhanallah subhanaka bala, suka ce wa ya faɗa wannan? Ce Annabi sallam ya faɗa. Ba su tambaye shi akan sallah akan rufin kwanansa ba, sun tambaye shi akan faɗinsa subhanaka bala, sai ce Annabi sallam ne ya faɗa. A sallam gidansa babu wannan tsarin inda zai hau sama yi, ko bai taɓa sallah akan masallaci, saboda masallacinsa ma wato da bishiyar dabino aka yi, ba dama mutum ya hau sama yi. Na to amma daga baya an samu ci gaba, an samu ci gaba, ya ga gida da bene, masallaci da bene. To irin wannan in gidan mutum yadda aka inda Larabawa nan wanda suke yin sa da shinge haka, akwai wajen zaka zauna da iyalanka cikin dare, ku sha iska musamman lokacin zafi, an maka wannan tanadin. To nan babu laifi mutum ya hau in dai mutum ba zai leƙe ba. A matsalar gidan namu ne kusa da kusa, kana hawa sai ka gano shi da matsalar. Amma in dai za ka hau ba ka gano ba. Sannan kuma matsalar shi ma mutum a hango shi din zai ji dan daɗi a ransa, wani daɗin ya tafi da aiki. Mutum ya ƙoƙari kada ya ji daɗin an ganne, a malam ji da kai na gani da dare, ai mu ne, to haka shikenan. To ladan ya tafi. To amma kamar irin gidanka ina jin babu laifi. Barakallahu fikum. قل قولي هذا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.